Cewa ta dalilin mu za ka shiga aljanna, ba dalilin wasu banzaye ba. Da sauri ya nufi hanyar fita waje don baya son ya ji zagin da za ta yi wa Alhaji da Umman shi. Wannan na cikin dalilin da ya sa baya son zuwa gidan. Alhaji Babba da Umma su ne suka ci kashi da fitsarinsa, suka ba shi tarbiyya da ilimi, suka ci da shi, suka shayar da shi, amma sam ba sa yi masa abin da Umman Bashir ke masa. Haihuwarsa ce kaɗai su Alhaji Babba ba su yi ba. Sahura tana zuwa har shago ta yi masa rashin mutunci, sannan ta ce ya ba ta kuɗi, ta ce ya ba Bashir kuɗi ko ta aiko Fati. Bai taɓa ƙin ba ta ba, amma duk da haka bai tsira daga zagin rashin mutunci ba. Ta ce ya tare a gidan umman shi, komai shi ke, wanda kuma sam ba haka ba ne. Umma bata taɓa tambayar shi sisi ba. Haka nan duk lokacin da ya bata wani abu ko ya sai mata, sai ta ce ina na Umman Bashir, ka je ita ma ka bata. In ko ba shi da yawa ni na ci girma ka bata. Ranar sallar Idi kuwa Ummi ko da ta yi wanka ƙin saka sabon kayanta ta yi sai na bara. Lokacin da za su je sallar Idi, Abba ya fito daga wanka ya kalle ta, ina kayanki sabo? Ta tura baki, ni ba zan sa ba. Ya ce to zan ga wanda za ki bi masallacin, kuma ki ƙara magana sai na fasa bakinki. Sai ta wuce ƙofar ɗakin tsohuwa sannan ta ce, to ai dai ni ma na san hanya kuma sai na je. Ta faɗa ɗakin da gudu. Ya bi ta, bata san ya ga tsohuwa lokacin da ta shiga wanka ba bayan fitowarsa, don haka ya ritsa ta ya kwakkwaɗa mata mari, sannan ya riƙe mata kunne. Zan ƙara faɗa ki faɗa? Ta ce a'a, ka yi haƙuri. Ya sake ta ya wuce. Ta zauna tana kuka. Misalin ƙarfe 4 na rana Bishira ta iso shagon ɗinkin ita da direba, shagon a rufe, don haka ta ce su ƙarasa gidan, can ɗin ma baya nan. Amma sai ta fito ta shiga gidan ɗauke da tire babba cike da kuloli. Cikin kunya ta kai da Umma, ta kuma ba da a aje masa. Umma ta ce, to ko ina Abba ya je? Ƙila gidan su Ahmad ya je. Umma ta ce ke uwar gudu ina yayanki? Ta ce ni ma na gan shi. Ƙarar buɗe ƙofar shi suka ji. Ta ce leƙa in shi ne ki ce ya yi baƙuwa. Shi ne kuwa. Jin cewa ga Bishira ya shigo da zumuɗi. Umma ta ce ka kai ta ta gaida Umman Bashir. Ya ce to. Ta fito ta tafi kicin ta bar masu ɗakin. Ashe Ummi tana uwar ɗaki tana jin su. Ya ce yanzun fa daga Na'ibawa nake. Ina ta zumuɗi. Ta ce na zaci ba za ka zo ba ne na ce bari in zo. Dan ba zan iya kai dare ba tare da idanuna sun gan ka ba. Ummi ta toshe bakinta saboda dariyan da yake son kuɓuce mata. Ya ce sai in ga kamar ba kya so na. Bishira ta ce haba Abba, in ka ce haka baka min adalci ba. Ya ce to waɗannan kulolin fa me kika kawo min? Ta ce buɗe ka gani. Ya buɗe ya gani ya ce kai lallai ashe ni ɗan gatanki ne. Ta ce sosai ma. Ya marairaice murya ya ce to ba ni abincin a baki. Ummi daga cikin ɗakin ta ce la ilaha illallahu. Abba ya miƙe da sauri. Kafin ya ankara Ummi ta yi fitar bindiga tsakar gida tana faɗin la ilaha illallahu, dama yaya Abba ɗan iska. Umma ta kwaɓe mata baki bayan ta fito daga ɗakin Alhaji Babba. Ummi wadda in ta so magana ko ana hana ta sai ta kai aya, ta dafa baki ta ce Umma to kin ji abin da yake ce mata ne? Umma ta jefe ta da takalmi tare da cewa wai ba za ki yi min shiru ba. Ummi ta ce to fa ce mata yayi zai bata abinci a baki. Kuma daman zan nuna miki wani kaset da yake kallo. Abba ya riƙe kai tare da cewa Ummi in na kama ki za ki sani. Kaset ɗin wa kika ga ina kallo? Ta ce na ƴan iska. Da gudu ya bi ta yayin da Umma ta jefa mata murfin kwano. Amma duk da haka ko da ta fita waje sai da ta ce masa sai na nuna ma Alhaji kwalin kaset ɗin. Take ya tuna da kwalin kaset ɗin da ya ɓoye, wanda ya ƙwace a hannun Bashir. Kaset ɗin tsiraici ne wanda la'anannu suka yi. Abba cikin takaici ya ce kai Ummi, kai Ummi, kin san Allah in kina wasa da ni zan karya ki a banza. Ta ce to ba a dalilin ka na gani ba. Yayi ƙwafa, Allah ya sani ya tsani Ummi kamar ya shaƙe ta ta mutu. Sai ya samu kanshi da ƙin komawa gidan, kunya da nauyin Umma yake ji. Ya san dai ba za ta kama zancen Ummi ba, amma ya san zuciya da zargi, ƙila zuciyarta ta zargi wani abu. Bashir ya fito daga cikin gidan su Abba ya ce, yauwa Bashir, shiga gidanmu ka ce Bishira ta zo.
Bashir rai ɓace ya shiga don yana jin haushin ya amsar mai kaset. Ya shiga, Umma na ƙofar kicin zugun tana tunanin halin Ummi. Bashir ya yi sallama, Umma ta amsa. Ya ce Abba ne ya ce in kira Bishira. Umma ta ce ga ta nan ciki. Ta zo bakin ƙofa ta kalli Bishira, kanta na ƙasa tana mamakin Ummi. Yarinyar sam ba ta ji. Umma ta ce ki zo, yana kira a waje. Cikin kunya ta fita. Ya ce da Bashir raka ta gun umman ku su gaisa. Bashir ya yi fara'a, antina ce kenan. Abba ya yi murmushi. Bishira ta zauna gaban Umma, su Bashir suka gaisa. Bashir ya ce budurwar Abba ce. Sahura ta ce yau kika taɓa zuwa nan unguwar? Kanta na ƙasa ta ce zuwa na na biyu kenan. Ta kalli Bashir ta ce ka ji ko? Amma shine ko a turo ta nan gidan? Ni na haifi Abba amma an gaje min shi. Ta ce yarinya duba nan. Bishira ta dube ta. Ta dafe ƙirjinta, ni na haifi Abba. Ni ce uwarsa. Matar gidan can mai gidana ya ba da shi a gunta. Da ubansa da mai gidan nan wa da ƙani ne. Amma sun gaje shi, ba ni da ikon sa shi ko hana shi. Amma sun mallake min shi. Da muryar tausayi take maganar. Bashir ya ce Umma, in dai ya auro ta za mu samu sauƙi. Bishira ta ce kada ki damu, insha Allahu komai zai warware. Ta ce to ƴan nan na gode. Fati ta shigo ta gaida ta cikin nutsuwa. Bishira ta ce wannan ƙanwarsa ce? Umma ta ce i. Ai su ga sakamakon mugunta nan, sun haifi ƴar muguwa mara jin magana. Bishira ta ce kai, yarinyar ba ta ji. Fati ta ce Abba ya ce ki zo. Sahura ta ce kin ji ko? Shi fa ko nan gidan baya ƙaunar shigowa. Bishira ta miƙe ta ɓalla jaka ta ciro sabbin kuɗi ƴan 20, ko ƙirgawa bata yi ba ta bata. Ta ce kin sayi goro. Sahura ta ce har da abin arziki? To an gode. Bashir ya ce antina, ina ne gidanku? Ta ce Karkasara gidan kwamishinan gona. Bashir ya zaro ido, na kusan gidan. Lalle antina, ina ƙara gaisuwa. Bishira ta yi dariya, Abba na tsaye suka fito, ya ce mata to ki tafi, zan zo anjima. Ta ce baka kai ni ɗakin ka ba. Ya girgiza kai, bai dace ba, wannan ba mutunci ba ne. Sam bai kamaci 'yar mutunci suna zuwa ɗakin samari ba. Bishira ta ce don me? Ya ce shari'a bata amince ba, domin duk lokacin da mutum biyu suka keɓe, musamman mace da namiji, Abba ya ce na ukunsu shaiɗan ne. Irin wannan yana haifar da zinace-zinace a bayan ƙasa. Ta ce haka ne, ta tafi. Abba ya raka ta har mota, Bashir kuma tamkar maroƙi sai faɗi yake Allah ya tsare antina, ki sauka lafiya. Bayan tafiyanta Abba bai iya shiga gidan ba, tunanin shi ɗaya kada Umma ta zarge shi. Don haka ya nufi gidan su Ahmad ya ba Ahmad labarin abin da ya faru. Dariya Ahmad ya yi ta yi ya ce kai, amma wannan Umman taku 'yar drama ce. Abba ya ce cikin takaici yanzu kai har ka ga abin dariya? Ya ja tsaki ya ce Allah na tsani Ummi, na mata muguwar tsana, dubi wannan yarfin da ta yi min. Ahmad ya ce za ta bari, wata rana ko an ce ta yi cewa za ta yi sam ba ta yi ba. Abba ya ce tab, wannan yarinyar da wuya in za ta taɓa yin hankali. Duk wanda ya aure ta ya auren ma kanshi fitina. Ahmad sai dariya yake yi. Da magariba ya shiga gidan, cikin sa'a ya samu Ummi tana cin abinci. Nan take ya kama hannunta har sai da ta yi ‘yar ƙara, ya ce mu je ki ɗauko min kwalin kaset ɗin da kika ɗauka. Umma ta ce Abba, na soma tunanin yarinyar nan tana da aljanu da gaske. Abba ya ce haka ma Alhaji Ƙarami ya ce, amma ya saki Ummi bayan ya ranƙwashe ta sannan ya ce in kika sake yarda kika ga wani abu a ɗakina kika ɗauka sai na ɓalla ki. Washegari Abba ya tasa Ummi ya nufi gurin masu ruƙiyya, amma da aka mata babu kowa a kanta kamar yadda ya zata. Ya dawo ya sanar da Umma. Umma ta ce na gode Allah, halinta ne ita kuma irinta kenan. Ya ce irinta kenan Umma, ba za ta canza ba, sai dai mu yi ta mata addu'a. Soyayyan Abba da Bishira ta bunƙasa har dangin Abba sun san da batun. Sahura duk ta baza ma dangi. Sanadiyyar maganar da ta yi ma Bishiran na cewa an raba ta da ɗanta. Wata rana Bishira ta ce masa za ta zo gidan umman shi, ya ce to cikin zumuɗi. Sai ta ce umman su Bashir fa nake nufi, ba an ce ita ce mamanka ba? Abba ya ce in ji wa? In ji ummanka. Abba ya ce sam ummana ba za ta faɗa miki ba, sai dai ko ita umman Bashir ɗin. Tabbas ita ce ta haife ni amma ba ita ce ummana ba. Ta ce dan me? Nan take ya haɗa rai Abba ya ce mata ba matsalan ki ba ne, so ban so ki saka kanki ciki. Nan take ta yarda da batun umman Bashir, ta amince ƙwarai Umma da Abba ke kira umman shi ne mugu. Ta amince ƙwarai Umma da Abba ke kira umman shi ne Ita ce muguwa kuma ita ce ta raba Abba da umman shi. Don haka sai ta tsiri zuwa gun Umman Bashir tare da yi mata kyauta. Shi yasa suka saba sosai. Duk zuwan da Bishira za ta yi, Sahura sai ta kukkushe Umman Abba tare da yi mata sharri don kawai Bishira ta tsane ta, kuma ba ta zuwa gunta ko da ta zo unguwar. Abba bai taɓa sanin haka ba, ita kuma Umma bata taɓa faɗa mai ba. Don Ummi ta taɓa faɗa mata cewa budurwar Abba tana zuwa gun Umman Bashir kuma bata zuwa gunki. Umma ta ce ni da Umman Bashir duk ɗaya ne, in ta zo gunta tamkar ta zo guna ne. Sai kuma habaici da take jiyowa ta katanga Sahura na yi. Har ya kai Umman Abba na ganewa in Bishira ta zo, domin in za ta tafi zaka ji Umman Bashir tana cewa, "To na gode 'yar albarka, ba kya gajiya da abin arziki? Ai ko baki kawo min komai ba, 'yanci na da kika fara ƙwato min kin biya ni. Kuma ina tabbatar maki in kin ga Abba bai aure ki ba, baya." Wannan furucin ke sa Bishira na ƙara shige ma Sahura. Duk wannan sha'anin da suke yi Abba bai sani ba. Kwanci tashi Abba ya samu digiri, sannan ya je camp ɗin shi a Damaturu, jihar Yobe. Sati 2 ya yi sannan ya dawo. Cikin sati 2n nan da baya nan, Ummi ta baza iya shegenta son ranta. Umma ta ƙosa Abba ya dawo saboda yanzu ne ta gane tsoron Abba yake sa Ummi ta yi mata aiki da aike. Dan ta san in ya sani ba ruwan shi da fushin tsohuwa, zai narke. Amma Alhaji da Umma duk abin da Ummi ta yi, da zaran za su hukunta ta, za ta sa musu kuka ta ce dan dai a ci mata zarafi ne shi yasa suka saka ma Ummi sunanta, sannan kuma suke dukanta a gabanta. In ba haka ba, mai yasa ba sa yi wa mai sunan Malam? Dan dole suke ƙyale ta. Duk da Ummi ta soma tasawa, amma sam bata yi hankali ba. Shekarun Ummi 13 tana JS2, amma koyaushe ƙara cirewa Ummi ke yi. Addu'a kurum suka sa a gaba kuma sun san Allah zai amsa masu. Ranar da Abba zai dawo, Ummi ta kama yi wa Umma aiki da aike don kar a faɗa ma Abba. Ranar da Abba zai dawo, Ummi ta kama yi ma Umma aiki da aike don kar a faɗa ma Abba. A ranar ne Ummi ta ga wata alama da ta tsorata ta cikin fitsarinta. A ruɗenta da hauka ta nufi gun Umma tana cewa, "Umma, na shiga uku. Fitsarin jini nake." Umma ta ce, "Wane irin kuma fitsarin jini?" Umma sai tsalle take tana faɗin, "Ta bani ta lalace." Umma ta ce, "Ke zo nan." Ta jawo ta zuwa cikin ɗaki. Ta ce, "Ke yi min bayanin yadda kika ga abin." Ummi ta cire zani za ta cire siket, Umma ta ce, "Ke dakata min, ban ce ki nuna min ba. Yaya kalan shi yake?" Ko da ta yi ma Umma bayani sai ta fahimci girma ne ya kama ta, don haka sai ta kamo ta ta zaunar kusa da ita ta yi mata bayani game da abin da ta gani. Sannan ta nuna mata haɗarukan da take ciki a halin yanzu ta ce, "Ummi, ki nutsu ki yi hankali, ki sani yanzu kin kai wani matsayi wanda za ki yi taka tsantsan da rayuwarki. Haɗari na farko shine wasan banza da maza, ke ce mara hankali in dai kin samu abokin wasa ba ruwanki da maza ne ko mata, ke dai ki yi wasa." Umma ta ce, "Ki sani yanzu za ki iya ɗaukan ciki in har kika bari wani namiji ya shiga harkanki." Ummi ta yi zillo ta ce, "Umma, ciki irin na Bara'atun Baito?" Umma ta ce, "I." Ummi ta ce, "Wanda har suka yarda yaran aka zo aka kama su 'yan sanda?" Umma ta ce, "Tabbas." Ummi cikin fargaba ta ce, "To ni Umma ba zan yi ba." Ta soma kuka. "To a kai ni asibiti a bani magani mana." Umma ta ce, "Duk bayanin da na maki baki fahimta ba? Ai wannan kin dinga yin sa kenan har ƙarshen rayuwarki, ko kuma in kin kai wani mataki na tsufa." Ummi ta ce, "To shikenan, yanzu kuma in na yi wasa da maza sai in zama irin na Bara'atu?" Umma ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ummi ta yi tagumi tana tuna yadda suke tsokanan Bara'atu in ta fito, suna cewa ta yi cikin shege, ta yi cikin shege. Ta dubi Umma ta ce, "Zan daina ma 'yan maza magana." Umma ta ce, "Ki dinga maganar ki da kowa, ki dai kula da kanki. Sannan duk tsokanar da kika yi da zunubin da kika kwasa, to fa ki sani an buɗe maki fayil." Umma ta ce, "Zunubanki za ki samu, gashi ba kya son sallah kan lokaci. Sannan ga ƙaryar azumi." Ummi ta sake tsurewa tare da faɗin, "To ba tsohuwa ta ce min in na mutu ba za a yi min hisabi ba, wai ni yarinya ce? Wai makarantar Annabi Ibrahim za a kai ni?" Umma ta ce, "Da kenan kafin ki soma kalar wannan fitsarin. Yanzu kam in kin mutu za a tambaye ki cikin kabari. Tambayoyi uku masu sauƙi, masu wuya a gun mara rabo. Sannan za a maki hisabi, in kin yi mai kyau ki ga mai kyau.
Ta yi tagumi. Umma ta manna mata tsumma a jikin fan ta ce, tashi ki sa, in kuma kin je gun haukan guje-guje ya faɗo mutane sun gani shikenan asirinki ya tonu, kowa ya san kin girma. Ummi dai ranar lafewa ta yi kan kujera tana ta tunani, tana kwance lokacin da ake hayaniyar dawowar Abba. Ƙannen shi ne suka shigo mai da kayansa, ƙasa ya zauna a ɗakin Umma, ya miƙe ƙafa domin duk a gajiye yake. Umma ta yi ta dire mai abubuwan ci wanda ta san yana so a gaban shi. Sannan ta ba Fati kuɗi ta sayo mai lemon kwalba. Dariya yayi ya ce, ni ɗan gata ne shi yasa ina can ina tunanin ki Umma na. Har na ce ina ma ana tafiya da uwa da na tafi da ke. Umma cikin jin daɗi ta ce, Allah sarki Abba, ni ko ina nan ina maka addu'a Allah ya baka abin da ka je nema. Ya ce, Umma na kenan. Ummi dai tana jin su sam bai maganta ba, sai can ya lura ya ce, a'a, ke kuma lafiya? Umma ta ce ba ta ɗan jin daɗi ne. Ya ce tabɗi, lallai kuwa ciwon nan ya yi tsanani. Ummi da ko a gadon asibiti take ba ta daina halinta. Umma ta ce ai yanzun na san lafawa yayi ko Ummi na. Ummi dai kallon su take yi. Abba ya ce Allah ya yaye. Suka ci gaba da firansu yana ba ta labarin kamu tare da nuna mata hotunan da suka ɗauka. Ya ce dan ba a kusa ba ne da kun je mun kun yi kallo. Ummi da za ta bayi sai tafiya take wani iri tare da ware ƙafa saboda rashin sabo. Tsohuwa ta ce a'a takwara lafiya? Ummi ta ce fitsarin jini nake yi. Umma ta fito da sauri ta ce ke Ummi zo. Tsohuwa ta saka salati tare da cewa yarinyar nan ba dai faɗuwa kika yi ba. Ummi ta ce ni fa ban faɗi ba. Haka nan ya zo min. Umma ta yi mata dakwa ta ce bayin kenan. Tsohuwa ta ce ke Suwaiba yarinyar nan faɗuwa ta yi. Da yake Umma ta fahimci Hausanta sai ta ce uhum, lokacinta ne ya zo. Tsohuwa ta saka salati ta ce ni Habiba yau na ga abin da ya ishe ni. Yarinyar 'yar shekaru nawa ne kwata-kwata? Lallai zamani, to sai a yi azaman aurar da ita. Umma ta ce wa zai kula Ummi da sunan aure ni Suwaiba? Ki kalli haukan da take yi a gari. Abba cikin ɗaki ya ce Umma wa tsohuwa take ce ma a yi ma aure? Umma ta ce Ummi. Ita ma cikin dariya ya ce tabɗijan, to wannan takwaran taki wa zai kwasa? Ga muni ga rashin hankali. Daga bayi Ummi tana ta murguɗa mai baki tana cewa eh ɗin. Tsohuwa kuwa masifa ta hau ka ga nan mara mutunci, a gabana kake zagin takwara? Kai mai sunan malam ka kiyaye ni. Shi dai ya fita ya nufi ɗakinsa don kintsawa yana mamakin Ummi ta zama babba. Ko da Umma bata faɗa mashi ba ya gane haka ne ta yadda tsohuwa ta yi magana. Tsohuwa ta dubi Umma ta ce kina ɗaure ma mai sunan malam gindi yana ci ma takwara alhalin yana zaune a inuwarta. Nan fa alhalin yana zaune a inuwarta, nan fa gidan ubanta ne. Umma ta ɓata rai matuƙa ta ce tsohuwa ni da Abba da Ummi duk ɗaya suke a gurina. Dan Allah kada ki kuma furta hakan har Abba ya ji. Kai ni da za a ce in zaɓa tsakanin Ummi da Abba na rantse Abba zan ɗauka. Bata jira abin da tsohuwa za ta ce ba ta yi ciki abinta. Tsohuwa ta gama 'yan mitocinta ta shiga ɗaki. Kwana biyu kamar gaske Ummi an nutsu, amma abin da ya takura mata na ɗaukewa sai Ummin ku ta ci gaba da gashi, sai ma abin da ya ƙaru. Abba ya ɗaga ido sama yana kallon wasu tsuntsaye suna ta shawagi a sama. Zuciyar shi tana cikin matuƙar damuwa sakamakon shashsheƙar kukan da Bishira ke yi. Bata san cewa ya fita damuwa da tafiyar shi Kaduna ba. In ma da ta ita ne da sauƙi tunda gidansu da waya zai iya zuwa telefon na bakin titi ya kira ta. Damuwar shi umman shi. Ta katse shi, yanzu Abba haka zan daina ganin ka? Ya sake tausasa murya, haba Bishira, ina Kano ina garin Kaduna? Tace tabɗi, ni fa dalilin kuka na taron matan Kaduna nake ji. Ni fa dalilin kuka na tsoron matan Kaduna nake ji, an ce kwarjini gare su. Kawai ka je ka samu wata ka manta da batuna. Yayi murmushi, Bishira kenan, kada ki ɗauka son da nake miki mai rauni ne da har zan canza wata da ke, ni dai ki min addu'a. Tace sam ban yarda da wannan zancen ba. Ni dai bari in kira antina, mijinta zai iya taimaka maka a barka a Kano. Kafin ya ce komai ta yi ciki da gudu yayi ‘yar dariya. Bishira tunda ya ce Kaduna aka tura shi duk ta damu. Anti ta fito daga kicin, Bishira ta ce anti ki zo in ji Abba. Anti ta dube ta, in zo. Bishira ta kama hannunta, don Allah anti taimako zaki mana, zo ki. Suka zauna sannan Abba ya gaida anti cikin girmamawa. Bishira ta dube shi.
Ka faɗa mata. Abba ya ce me? Ta ce anty kin ga fa Kaduna aka tura shi. Ni kuma wallahi ba zan so ya je garin nan ba. Anty ta sa dariya, to yanzu so kike ya ƙi zuwa ko so kike ya tafi da ke? Ta ce ni so nake ki yi ma Abban Nasir bayani. Na san ba zai rasa sanin wani da ya sani ba. Abba da anty suka sa dariya, ya ce kamar yaya? Ta ce ya yi magana a bar shi a nan. Suka sake tuntsirewa da dariya. Ta yi fushi ta miƙe fu ta nufi cikin falo gidan anty. Ta ce Bishira tana matuƙar son ka, don Allah ka kula da ita. Ya kalle ta ya sunkuyar da kai ya ce ni ma anty ina son ta, kuma tuni na sa manya su san zancen saboda in samu natsuwa. Umma ta ce tana jin tsoron mamanta. Anty ta ce i to dole ta ji tsoro don ba dole ba ne Hajiyanmu ta yarda. Amma shi babanmu ba shi da matsala. Abba ya ce to ni dai zan tura a kowane lokaci. Dan Alhaji na ya yi min magana tun kafin na tafi. Tun kafin na tafi camp ɗin nan yake ta min zancen. Anty ta ce to in kun tashi fa ba gurin shi za a tura ba. Gurin ƙanin shi ne da ke Jakara, amma kafin hakan sai an nemi izinin Alhajinmu ɗin. Abba ya ce to ni ko wa zai shige min gaba gurin neman izinin? Anty ta ce Abban Nasir zan sanar da shi insha Allahu, har wannan ɗin ma batun sabis ɗin naka zan mishi bayani. Cikin murna Abba ya ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Anty ta ce ba komai. Ta miƙe, bari in turo ta don na san tana can tana cika sai ka bata baki. Yayi ƴar dariya tare da cewa ta zauna tana kumbure-kumbure, haba tawan har yanzu baki wuce ba. Ta sake kau da kai gefe, ya ce to shikenan, yanzu dai na fasa barin Kaduna. Ta dube shi da sauri, ka fasa barin Kaduna fa kace. Yayi ƴar dariya, au na manta ke ce duk kin ruɗa ni, cewa zan yi na fasa barin Kano. Ta share ƴar ƙwallarta, to shikenan. Ya ce na ji daɗin kiran anty da kika yi. Ina ganin nan da ƴan kwanaki su Alhajin ku za su sani. Allah ya sa a ce an bani ke. Wayyo daɗi. Ta tuntsire da dariya, Abba nawa bana zaton cewa za ka kai ni murna a ranar. Ya miƙe zan tafi, ta ce to tun yanzu? To ka ce ina gaishe da su Umma. Ya ce Umma ba ta cin miƙe. Kullum sai ta ce in gaishe ki da kyau, amma ke kin ƙi zuwa gaida ta. Ta ce ka san fa ni bana iya sakewa da ita, na fi sakewa gurin Umman Bashir. Ya ce kunyar da kike ji? Ta ɗan taɓa baki tare da ɗaga kafaɗa, ƙila. Ya ce ina mamakin yadda kika saba da Umman Bashir alhalin Umma na ta fi sauƙin kai. Ta ce ga wannan ƙanwar taka mara kunya. Ya yi ‘yar dariya saboda tuno abin da Ummi ta musu, ya ce a'a, a hankali za ki saba da halin Ummi. Ta dube shi, tun ranar da na soma ganin Ummi ɗin nan fa ban taɓa jin cewa ina son ta ba. Ran shi ya ɗan sosu har ma ya gimtse fuska amma bai ce ƙala. Lura ta yi da canzawarsa, don haka sai ta ce ka min afuwa in na ɓata maka. Nan ma bai amsa ba illa sai da safe. Tamkar Alhaji ya san yadda Abba suka yi da Antin Bishira. Da safe Abba ya je gaida shi, ya ce babana zuwa yanzu ya kamata a ce mun shiga maganar ku da yarinyar nan.